Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. 'Yan sandan kwantar da tarzoma a Rasha sun kama ɗaruruwan jama'a a wasu jerin zanga-zangar nuna kyama da matsalar cin hanci, sun haɗa da jagoran 'yan adawan ƙasar Alexei Navalny. Rahotanni daga Libya sun ce an sako ɗan tsohon shugaban ƙasar Kanar Gaddafi, wato Saif al-Islam, duk da cewa kotun duniya mai hukunta laifukan yaƙi na neman shi ruwa a jallo. A Afirka ta Kudu kuma, shekaru 5 bayan kisan da 'yan sanda suka yi wa wasu ma'aikatan haƙar ma'adinai, har yanzu ba a biya iyalansu diya ba. A Rasha, dubban masu zanga-zanga da suka fusata da shugaba Vladimir Putin sun fito kan titunan Moscow da sauran biranen ƙasar. Jami'an tsaro sun kama ɗaruruwan jama'a da suka halarci zanga-zangar, ciki har da jagoran 'yan adawan ƙasar Alexei Navalny. Gadar rahoton Isa Khalid.
Mil 1 daga Kremlin, wani hutu ya rikide zuwa wani artabun jama'a. Kamata ya yi ranar Rasha ta kasance wani biki na ƙasa. To amma an tura 'yan sandan kwantar da tarzoma domin tarwatsa masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati daga manyan titunan Moscow. Dubbai sun fito suna zargin shugabannin Rasha da cin hanci. Suna ta kururuwar "Putin ɓarawo ne" da kuma "Kayi wa'adi na ɗaya, na biyu, na uku, lokaci ya yi Putin ka sauka." Iyalan da bisa kuskure rikicin ya rutsa da su sun tsere. 'Yan sanda sun tsare ɗaruruwan masu zanga-zanga. An gudanar da zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin a garuruwa fiye da 100 a Rasha. Game da mutumin da ya shirya wannan zanga-zangar gama gari kuwa, wato jagoran adawa Alexei Navalny, an tsare shi yayin da ya bar gida. Ba kowa ne a yau yake sukar gwamnatin ba. A Moscow, wannan biki na kishin ƙasar a kan titunan da ake zanga-zangar na nuna ƙarfin sojin Rasha ne. Ya ce zanga-zanga ba ta samar da rayuwa mai inganci, babu wani juyin juya hali da ya taɓa kawo wani abu mai kyau. A kan titi, wannan ba juyin juya halin Rasha ne ba, amma wani nunin bijirewa ce daga waɗannan mutane da yawa Rashawa matasa waɗanda suka yi amanna cewar ƙasarsu na buƙatar sauyi.
To, za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Rahotanni daga Libya sun ce an sako ɗan tsohon shugaban ƙasar Kanal Gaddafi. Wata ƙungiyar dakarun sa kai da ke iko da garin Zintan ta ce ta sallami Saif al-Islam bayan ya shafe shekaru 6 a kurkuku. Sai dai har yanzu ba a gan shi a bainar jama'a ba. Kuma kotun duniya mai hukunta manyan laifuka ta ICC na neman shi ruwa a jallo bisa zargin aikata laifukan yaƙi. Ga dai rahoton Aisha Sharif Baffa.
Saif al-Islam ya ɗau shekaru a matsayin shalele, wanda jama'a suka sani daga gwamnatin mulkin kama karya. A halin yanzu ya sami 'yancin kai, shi ne wanda Kanar Gaddafi ya zaɓa ya gaje shi. Kafin ya faɗa hannun 'yan tawaye kenan a lokacin juyin juya halin shekarar 2011, an kama shi yana ƙoƙarin tserewa, sannan daga bisani ya bayyana tare da rashin wasu yatsunsa, lamarin da ya ce sakamakon wani harin jirgin sama ne. Wata kotu a Tripoli ta yanke masa hukuncin kisa kan laifukan yaƙi a lokacin Boren, kuma har yanzu kotun manyan laifuka ta duniya da ke Hague na neman sa bisa zargin aikata laifukan cin zarafin jama'a. Mutanen da suka halara a dandalin shahadu na Tripoli shekaru 6 da suka wuce suna shagulgulan ganin ƙarshen gwamnatin, sun yi fatan sun ga bayan Gaddafi da 'ya'yansa. Da yawa za su ɗauki wannan a matsayin wani cin amanar juyin juya hali da kuma waɗanda suka yaƙi suka mutu. To amma har yanzu sunan Gaddafi na da ƙarfi a nan, ta yadda babu wanda yake son ya nuna fuskarsa a kyamara. Galibi sun yi na'am da labarin an saki Saif, wataƙila ba tare da wani mamaki ba idan aka yi la'akari da fadawar da Libya ta yi cikin yamutsi tun hamɓarar da Kanar Gaddafi. Wannan mutumin ya shaida cewar gara mugun da ka sani fiye da wanda baka sani ba. Ya ce shi ba kamar mahaifinsa yake ba, har yanzu yana da ƙuruciya, zai iya amfanar ƙasar matuƙa ya kuma taimaka a samu ci gaba. A baya dai Saif al-Islam yana da babban goyon baya, kuma har yanzu a wasu wuraren yana da shi. To.
To amma komawarsa za ta iya yin fami ga tsohon rauni ta kuma tayar da sabon rashin jituwa a wannan ƙasa da yaƙi ya yi wa illa.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Mukaddashin shugaban Najeriya Yemi Osinbajo ya sa hannu akan daftarin kasafin kuɗin shekarar 2017. A watan jiya ne Majalisar Dokokin ƙasar ta amince da kasafin, wanda ya tashi akan naira tiriliyan 7.5. Yana a matsayin wani ɓangare ne na matakan da gwamnatin Najeriya ke ɗauka na farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Paparoma Francis ya baiwa wasu fada-fada a kudu maso gabashin Najeriya wa'adin kwanaki 30 na su yi mubaya'a ga wani bishop da ya naɗa a yankin Ahiara da ke jihar Imo. Paparoman ya ce zai kore su idan ba su yi hakan ba. Fada-fadan dai sun ce bishop ɗin wanda aka naɗa shekaru 5 da suka wuce ba ɗan yankin ba ne. Masu shan taba sigari a Saudiya za su biya ninkin kuɗin da suka saba biya domin sayan kwalin taba sigari a matakin farko na wasu jerin haraji da aka bullo da su a ƙasar. Harajin dai ya kuma shafi irin lemun kwalba masu zaƙi. Yana daga cikin jerin matakan da ƙasashen yankin Gulf ke ɗauka domin cike giɓin kasafin kuɗinsu sakamakon faɗuwar farashin man fetur. To yau kusan shekaru 5 kenan da 'yan sanda suka buɗe wuta akan wasu ma'aikatan haƙar ma'adinai da ke yajin aiki a Afirka ta Kudu, suna neman a kyautata albashinsu da yanayin gidajensu na kwana. An dai kashe 34 daga cikin ma'aikatan a garin Marikana. Daga baya kuma gwamnati da kamfanin da ke tafiyar da ma'aikatar ta Marikana sun yi alkawarin kyautata rayuwar ma'aikatan. To ko sun cika wannan alkawari? Ga dai Suwaiba Ahmad da ƙarin bayani.
Kisan gilla da aka yi a Marikana, yajin aiki na lumana da ma'aikata suka shiga don neman ƙarin albashi ya rikide zuwa kashe-kashe. A cikin 'yan daƙiƙoƙi an harba harsasai 700 inda aka kashe ma'aikatan haƙar ma'adanar 34, wasu 78 kuma suka jikkata. Shine lamari na amfani da ƙarfi mafi muni da 'yan sanda suka taɓa yi a Afirka ta Kudu ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya. Muzukolo Magidwana bai mutu ba duk da harbinsa sau 9 da aka yi.
'Yan sanda sun dage sai sun kashe mu. Da na faɗi ƙasa ina zubar da jini sai suka juya ni, suka ƙara harbi na har sau 6. Abin da muke so kawai shine albashi mai kyau. Amma sai suka buɗe mana wuta akan muna neman haƙƙinmu.
Duk da alƙawuran da aka yi musu, babu wata diya da aka biya Muzokolo da sauran iyalan waɗanda aka kashe. An kafa kwamitin bincike shekaru 3 da suka wuce, kuma an gabatar da shaidu da ke nuna 'yan sanda sun ƙirƙiri hujjojin ƙarya ne don su kare kansu. Har yanzu kuma babu koda ɗan sanda guda da aka hukunta. Bayan shekaru 5 kuma, babu wani yunƙuri na tunawa da waɗanda aka kashe.
Since 2012,
Tun shekara ta 2012 nake aiki tuƙuru don ganin gwamnati da kamfanin haƙar ma'adanan sun ba mutane haƙuri, amma ba mu ji komai ba.
Ba kamar sauran kisan gillar da aka samu a tarihin Afirka ta Kudu ba, babu wani mataki da aka ɗauka game da kisan Marikana, babu wani da aka tuhuma, sannan babu wanda aka biya diyya.
To a fagen wasanni kuma, an shirya za a gudanar da wani taron addu'o'i a gobe a kulob ɗin Beijing Enterprises na China ga tsohon ɗan wasan Newcastle United da kuma Ivory Coast marigayi Sheikh Jote, wanda ya rasu a makon jiya. Yallansa da kuma 'yan wasan da suka taka leda tare za su halarta. Za a mayar da gawarsa gida a ranar Laraba. Ɗan wasan gaban Ghana Asamoah Gyan ya zama ɗan wasan farko da ya ci wato ƙwallaye 50 ga ƙungiyar Black Stars, yayin da Ghana ta ragargaza Ethiopia da ci 5-0 a wasan samun cancantar zuwa gasar cin kofin Afirka na 2019. Gyan dai shine ɗan wasan Afirka na biyar da ya kafa irin wannan bajinta bayan irin su Didier Drogba da Samuel Eto'o. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Jor Kulibali ne ke cewa mu kwana lahiya daga nan London.